Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba yana ce mana cikin hadithul qudsi, ya ce ana inda zanna abdi bi, ya ce ni wai Allah ya ce ni ina inda bawana ya yi zato da ni. Wa ana ma'ahu iza zakarani, ina tare da shi idan ya tuna ni, idan ya ambace ni. Allahu akbar. Allah wai bawan shi lokacin da zai ambaci Allah, to Allah wai shi ma zai ambace shi, yana tare da shi. Ya ce fa in zakarani fi nafsi, idan ya tuna da ni ya ambace ni a cikin zuciyar shi, zakartuhu fi nafsi, Allah wai she ni kuma in tuna da shi cikin zuciyana. Wa in zakarani fi mala zakartuhu fi mala khairan minhu, idan ya tuna da ni cikin mutane, to ni ma sai tuna da shi cikin mutanen da suka fi shi, mutanen da ya tuna da shi. A lokacin da jama'a aka ce ana tuna Allah cikin jama'a, ba wai kaman za a gamu jama'a ne a haɗa baki a yi ta yi ba, ko ka yi ta kuwa mutane su san kaman la. Lokacin da wasu suka shagala suna surutu ana faɗi banza, ke kina zaune kamin a tashi ke kina kin tuna da Allah kaman a nan ba faɗi banza faɗi wofi ba ne, ba mu faɗi duk abin da nake so ba ne, domin kowane kalma zan faɗi Allah yana je da ni, yana tare da ni. To lokacin nan sai ki doki ambatan Allah, sai Allah kuma shi tuna da ke, ya ambace ki cikin mala'iku waɗanda suka fi mutanen da ke kika ambace shi. Wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'i khairan minhu. Yace wa in taqarraba ilayya bi shibrin zakartu ilaihi zira. Wa idan mutum bawana in ya tuna, in ya ambace ni ko ya tuna da ni da kamu ɗaya, to ni kuma zan ambace shi, zan tuna da shi da taki. Shine lokacin da kika tuna ma Allah, sai Allah kusa da ke fiye ga yadda ke kika kusa da shi. Lokacin da ke ambatan Allah, ke kaɗan kika faɗi, amma Allah ya kuso fiye ga yadda ke kika kusa da shi. In kika zo ma Allah da taki, Allah ya zo miki da me? Ya zo miki da sauri. Ya zo miki da sauri. Shi yasa ba mu gane ba ne, in muka gane kaman ba Allah ya buɗe muna wasu kofofi wanda yake idan muna ambatan shi, muna kusanta da shi, ya bari ya so mu, ya bari ya kusa da mu. Akwai wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya ce idan bawana ya zo mini da ya ake kiran shi, in ya zo mini da taki, zan zo mai da sauri, har in zo in zama majiyan shi da yake ji, in zama maganan shi da yake gani, in zama hannun shi da yake taba abu, in zama kafan shi da yake tafiya da shi. Ba abin da zai kai mutum da wanga facin ambatan Allah, ambatan Ubangiji, tunawa da Allah. Ki tashi ki yi nafila, tunawa da Allah, ki tashi ki je ki yi sallah, tunawa da Allah, ki yi ta ambatan shi, ki ta ambatan shi. Idan kika lazimci irin wannan, Allah ce in bauya tana yi ko bawa yana yin irin wa'anga ambata ko yana kusa, Allah ce zan bari ya zama idon shi, idona da yake gani da shi. Yani ba ki duban abin da Allah bai so lokacin. Ba a samun ki kina duban abin da Allah bai so. Ba samun ki kunnin ki na jin maganin da Allah bai so. Allah ce kunni kuntu sama'ahu allazi yasma, ko zan zamo majiyan shi da yake ji da shi. Yasma bi. Sa'annan kuma idan kuma haka har wa yau idan bauya tana kusanta da ni, shin zamo hannu yani ba ki taba abin da yake Allah bai so. Haka kafanki bai zuwa inda Allah bai so. Allah ƙarshe hadisi ya ce, Allah ya ce idan ya kai bauya ta kai haka ko bawa ya kai haka, sai in zo in kira mala'ika Jibrilu, in ce ma mala'ika Jibril, ina son wani ka sota, ina son wacce ka sota, ina son wani, ni Allah na so wani ka so shi. She mala'ika Jibril sai ya kira dukkan mala'iku ya ce Allah ya so wacce ku sota, She mala'iku kuma she su soki ko su so shi tukuna. Allah ce sai in jefo da soyayyan shi kuma a cikin duniya ma mutane. Yarwa, kina son Allah ya soki, kina son Allah, kina son Allah ya soki, ba abin da zaki samu ya fi Allah. Wallahi in kika samu Allah baki rasa komi ba. In kika samu komi kuma ba Allah baki samu. Amma hanyar da za mu bi, matattakin da za mu bi ke ga mu samu Allah, matattakin da za mu samu ke ga mu yi mai mu kusanta da Allah. Bisa ambatan Allah yana kai mutum soyayyan Allah, yana kai mutum abin nan kusa da Ubangijinmu Allah jalla wala. Saboda shi harshen da Allah ya bamu, za ka yi amfani da wannan harshen nan, wannan harshen nan ya zo maka mai alhairi. Don harshe tana da hatari, yar uwa, harshe tana da hatari. Saboda hatarin harshe, masu hikima suka ce shi yasa Allah ya yi harshe ciki, sai ya kawo hakori ya rufe harshe, sa'annan aka kawo labba guda biyu aka yi mai aka rufe wannan harshe, domin ba a son harshe na ta yi ta fita kowane lokaci haka kawai. Amma mu tambayi kanmu, wani irin me muke fitewa bakinmu? Yar uwa, tambayi kanki, ya kike tafiyar da harshenki? Harshenki mai ambatan Allah ne ko harshenki mai zargin mutane ne? Amma kina son Allah ya takaita miki kuma, to yi ƙoƙari ki ambaci Allah. Wata uwa ashar za ta ba yaranta gida, shege, dan kaza kaza, dan ubanka, dan kazanka, dan kazan kaza. Shi yasa shi bari yaran gida duka ma su ma titles gidan nan ne. In yaro kadan aka mai shege, in aka mai shege, in kaza, yadda uwa za ta yi ta yi ko baba zai ta zage ya'yan shi cikin gida, to haka nan ne, haka nan ne. Shi yasa iyaye mu yi ƙoƙari mu bar harshen mu ya zamo ya faɗi alhairi. Ko kyan shinki zai faɗi, ce subhanallah. Eh, kyan shinki zai faɗi, kira sunan Allah, subhanallah, astaghfir. Idan ya saura miki kuma shikenan. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi wasa da ambatan Allah ba ko ta ina, ko ta ina. Zaki sa riga, sai sa aka ce ki ce mai bismillah, kin ambaci Allah tukuna kika sa riga. Zaki ci abinci, bismillah, kin ambaci Allah, kin ci abinci kin kare, alhamdulillahi allazi at'amani wa saqani wa razaqani wa ja'alni minal muslimin. Kin ambaci Allah. Zaki yi kwana, ki yi me, ki ambaci Allah, bismika Allahumma amutu wa ahya, da sunan Allah, komai ki ya zama Allah. Haka Annabi yayi rayuwar shi, ya tashi alhamdulillahi allazi ahyani ba'da ma amatani wa ilaihi nushur. Shi kin ambaci Allah, zaki shiga kusufa, kin yi mai kin addu'a, alama inni a'udhu bika min al-hubs wal haba'is. Kin karanta kika shiga, zaki fito gufran. Isa addu'a Annabi haka rayuwar shi tashi, ambatan Allah ne kusfa, ambatan Allah shiga, ambatan Allah cin abinci, ambatan Allah kwanciya, ambatan Allah fita. Hatta zaki kasuwa akwai ambatan Allah. Zaki fita, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwa illa billah. Aka ce mutum kai ya fita gidan shi haka kawai. Kamin ki fita ki doki kanki, ki dogara ma Allah, ki dogara ma Allah kamin ki fita. Yasa za ki fita ki ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwa illa billah. In kika komo, bismillah walajna wa bismillah kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Shine addu'a da zaki shiga kasuwa, ambaci Allah, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu, biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ki shiga kasuwa. Bisa dukkan rayuwar mu duka menene ambatan Allah ki so. Dukkan mai ambatan Allah kuma yana da nasuwa, yana da kwanciyar hankali, ya samu abin da yake so cikin rayuwa. Sa'annan yawan maganganun mutane kuma zai mana sauƙi, wa khasatan mu mata, wa khasatan mu mata.
Wallahi mata, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu bar maganganun junanmu, mu shagala da kanmu, mu kama ambatan Allah, shi zai taimake mu. Yawan maganan yan uwayenmu ya yi mana sauƙi, yawan maganan yan uwayenmu ya yi mana sauƙi. Muna son Allah ya so mu, ina son Allah ya so ni, kina son Allah ya so ki. To wai mu komo mu zo kan wannan tijaratan rabiha, tijaratan lan tabur, mu komo kan kasuwancin da babu hasara kai, shine ambatan Allah. In Allah ya yarda, shiri na gaba mun doko ambatan Allah ɗaya bayan ɗaya da irin falalan da yake da shi domin ya kwadaita mana. Nan zan tsaya da zance kan abin da na faɗi, inda na yi daidai Allah sa mana mizani baki ɗaya, inda kuma muka kuskure Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.